الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode wa Allah da ya dawo da mu a wannan lokaci a ci gaba da karanta wannan littafi mai suna Addurratul Muntakhaba fil Adwiyatil Mujarraba na Dawudu Ibn Umarul Antaki. Malami ne da aka haife shi hijira tana 942, ya rasu hijira tana 1008. Yau littafin nasa nan yana da wajen shekara 450 ko da 60 ko wani abu mai kama da wannan. Littafin maktuta ce ma wacce ma ba a buga shi ba, saboda fa'idojin da ke cikinsa ne sa muka ga ya kamata mu karantar al'umma shi, saboda shi littafin ya tattara keɓantattun magunguna da suke da tasiri akan cututtuka daban-daban na wancan zamunan nasu ne, wanda mu ma a nan wato muka fi cancanta da ma wannan littafi ɗin saboda yawan cututtuka. Kuma a nan mun ɗauko abubuwan da za su iya samuwa ne, tunda a cikin nan ya kawo magunguna sama da 500,000 na cututtuka daban-daban, sama da 500,000. To amma dai abin da za mu iya kawowa shine su ne magungunan da idan muka ambace su kowa ya san su, ko kuma akwai inda za ka je ka same su. Babu fa'ida ambata maganin da baka san inda za ka samo shi ba. Wannan kenan. Muna cikin nukuɗa ta, za mu tashi akan magani na 50 na 67 wanda ake ce masa buzuru kattan. Buzuru kattan shi ake cewa flax seed. Flax seed. Waɗannan tsabobi ne jajaye, suna da magunguna da yawa da suke shiga cikinsa. Malai ke cewa dama muna cikin ɓangare ne na kumburi. Kumburi walau ta ciki, walau ta waje. Kumburin nan walau na kansa, walau wanda ba na kansa ba. To muna bayanai akan magungunan da ake haɗa wajen magance kumburi ta ciki ko ta waje. Malai ce iza in aka samu buzuru kattan, iza duqqa wa kulida bil asal wa zait, sai a dake shi ya zama gari, a samu zuma mai kyau, a samu zaitun. Wato ma'ana idan ka samu tsaba, in ka samu garin buzuru kattan, kamar misali kamar cokali guda, sai ka samu ruwa ɗan kaɗan, sai ka ɗan kwaɓa, ka sa buzuru kattan a samu cokali 2, sai a samu ruwa ɗan kaɗan sai a kwaɓa shi. Kwaɓawa ba wai ruwan yayi yawa ba, ya zama kamar ƙulli haka. Sai ka samu zuma kamar ainihin gwangwamin madara guda ɗaya, sai ka juya a kai, sai a samu kamar cokali 3 na man zaitun, sai a saka a ciki, sai a gauraya. To idan aka gauraya wannan haɗin, shi za ka sha cokali biyu a wuni. To idan ka ya ce iza duqqa wa kulida bil asli wa zaiti wal ma hallalal aurama, yakan warware kumburi, walayyanaha, ya tafsasa wannan kumburin komin taurinsa, zahiratan kanat aw batinatan, oho kumburin nan ta waje yake ko ta ciki yake, ko ta cikin jiki. Dama mafi wahalar kumburi a wajen jinya shine wanda yake a ciki, kamar misali cikin kumburin cikin mahaifa, kumburin cikin tumbi, kumburi a kaza, a kaza, a kaza, a kaza, shine mafi wahala a wajen warkarwa. To ga wata fa'ida ta daban ta musamman, idan kai wannan fa'ida din insha Allah ko kuma kika za a dace. Ma'ana a samu buzuru kattan a mai da shi gari, a samu kamar cokali 2 3 haka, sai a samu zuma mai kyau, wato sai a ɗan jiƙa shi da ruwa tukune ɗan zama ɗan ƙulli haka domin ya gaurayu sosai da abun da za a haɗa shi da shi ɗin. Sai a samu zuma kamar ainihin gwangwamin madara a saka a kai, sai a samu cokali 3 manya na man zaitun sai a sa a kai, sai a burge wa'annan a gaure su zama abu guda. To a sha cokali 2 da safe kafin karyawa, kafin abincin rana, kafin abincin dare, cokali 3. Hakan yakan taimaka, cokali biyu kai. Za a iya cokali 3 ma za a iya sha ba matsala. Hakan yakan taimaka wajen warware kumburi walau ta ciki walau ta waje. Wannan shine.
Wannan shine. Yace wa iza ɗubiqa bil ma kana salihan lil awramil aridati fi usul uznaini wal awrami salibati. Haka kuma yace idan aka dafa shi wato da ruwa, wa iza ɗubiqa bil ma, idan aka dafa buzuru kattan da ruwa, wato yakan kasance yana da tasiri wajen magance kumburi wanda yake ƙasan kunne, wanda ake ce masa kanaziriya ko kuma adenoid. Wato kenan buzur kattan anan ana nufin anan a dafa teaspoon guda nasa ko cokali guda, a tace sai a sha, ko kuma a ɗauki teaspoon guda nasa na gari a sa a ruwan zafi, a sa zuma a sha, zai yakan magance adenoid, kanaziriya, wanda yake kumburi ne ƙarƙashin kunne. Wannan shine abin da malam yake nufi. Wannan kenan. Abu na gaba wato shine magani na 68, yace ziblul hamam iza kulida bi daqi sha'irin wa buzuru kattan fajjara alwarama salibal yabisa munbijan lil awrami salibati muhallilan laha wa bi daqiqil hinda ablangu fil imbaji damadan wa bi daqiqi sha'ir yuqawi talilahu. Nan kenan. Yace nan kuma yana magana ne akan zaka iya samun maruru, gashi yayi ruwa amma ya ƙi yin baki, ko kakkare yayi ruwa amma ya ƙi yin baki. To ya za a yi? Yace a samu kashin tattabara, sai a samu garin sha'ir, kamar misali a samu garin sha'ir kamar misali rabin cokali, garin kashin tattabara rabin cokali, a sami buzur kattan shi ma rabin cokali. Waɗannan sai a haɗe su, sai a ɗan jiƙa su da ruwa, sai a kwaɓa, sai a ɗora a kan bakin ciwo da ake so ya buɗe. Ya ce take zai buɗe, duk ruwan da ke ciki zai zuba. Ya ce wannan abu jarrababbe ne ainihinsa, ba sai an sa aska an tsaga ba. Wannan kenan. Yake cewa wa bi daqiqil hindati, idan kuma maimakon sha'ir sai aka saka alkama, dama hindatu daban, sha'ir daban. Can kashin tattabara ne da garin sha'ir da garin buzuru kattan. Nan kuma ya ce wato a samu garin buzuru kattan, a samu kashin tattabara, sannan a samu garin alkama. Nan kuma idan misali ciwo ana so maza take yayi ruwa ne, kamar misali kakkare ana so take cikin sauri yayi ruwa, ko kuma maruru ana so yanzu yayi ruwa, to sai a samu kashin tattabara, a samu buzuru kattan, a samu garin alkama, alkamar da muka sani ba ta sha'ir ba. In aka haɗe wannan, aka ji, aka kwaɓa, aka rufe wannan ciwon, to lokaci ɗaya zai ruwa, lokaci ɗaya zai ruwa. Ya taimaka ainihin wajen fitowansa ba tare da ainihin wahalarwa ba. Wannan kenan. Kaga wannan da duka waɗansu hanyoyi ne masu sauƙi wanda kowa zai iya su ko a gida ne wajen magance lalurorinmu na yau da gobe. Sai magani na 69 shine duhun wardi. La shay'a anfa'u minhu fi taskini alamil kurrajati fi ibtida'iha. Babu wani abun da ya kai shi wato sauƙi raɗaɗi na ciwon kamar irin maruru da makamantansu, musamman a farkonsa, irin kakkare, irin maruru, irin wani abu. To kawai abun da zaka in ka samu dunul wardi kana shafawa, maza cikin sauri zai ɗauke raɗaɗinsa, ya taimaka kuma wajen ya gama zamaninsa a lokaci guda. Yace la shay'a, babu wani abu, anfa'u minhu, da ya fi amfani kamar sa, fi taskini alamil kurrajati, a wajen sauƙe raɗaɗin maruru da makamancin su, ibtida'i, a farkonsu. Wa yaf'alu fiha fi'ilan kasiri, tasirinsa ma wato tankar sihiri yake wa yanzu misali, wato wai tasirin da duhunul wardi yake wa ainihin irin su kakkare, irin maruru a farkonsa, yadda yake da tsananin raɗaɗi wajen ɗura ruwa, kamar aikin sihiri ne. To kenan ashe wanda yake da kakkare ko wanda ya samu maruru ko ciwon da ake gani sai ya tara ruwa, lokacin a wajen tara ruwan nan zai ta wahalarwa da gaske. To a wannan lokacin mutum ma zai nemi dunul wardi, in ka shafa wato za ka samu sauƙin wannan wahalar cikin sauri. Wannan kenan. Ita ce matsala ta 70. Sai ko matsala ta 71, asamnu, shine man shanu. Malai ce yanfa'u awramar Awinata wa khalaqal azani, uzni kai, wa khalaqal aba'i wa yusawwigu imbajaha wa talilaha wa huwa dawa'un hasanun li auramin nisa'i wa sibyan. Yace as-samnu, wato mai, man shanu kenan. Yace wannan shi man shanu magani ne na gaske wadda yake maganin matsalolin wuya da kunne da matsalolin irin hamata, irin jambaɗe da yake a cikin hamatan nan. Sannan kuma wa yusawwigu imbajaha, yana taimaka wajen ciwo maza maza ya ruwa kuma ya ware shi. Ya ce magani ne na gaske ga ɓangare ga kumburin mata da kuma yara ƙanana. Duk wato yara ƙanana da mata waɗanda suke irin waɗannan cututtuka, ɗauko daga kumburi irin na yanzu kenan, irin kumburi na wuyan da ake ce masa adenoid na mata, yara ƙanana sun fi yin sa a nan a ƙarƙashin wuya, kaga wurin yayi tauri, ana ce masa adenoid. To man shanu wajen sha da shafawa ya wadatar. Haka kuma cututtukan mata da yawa wato zai shiga ciki. Wannan kenan. Sannan matsala ta 71 shine al'asalu iza ujina bi daqiqin fatahal auraman munbijata walayyanaha. Zuma idan aka haɗa ta wato da garin sha'ir, da garin alkama ko sha'ir, takan taimaka wajen buɗe ainihin kumburi, kamar misali marurun da ya ƙi buɗewa kenan. Abu na gaba shine asirul qara'i. Yace nafi'un minal amramil harrati, wato tacaccen ruwan kabewa. Tacaccen ruwan kabewa, wato kabewar ne za a yi blending ɗinta kenan, sai a tace ruwanta. Wannan ruwan yana da matuƙar tasiri a wajen cututtuka da suke sa zafin jiki ko suke sa kumburi mai raɗaɗi da dai sauransu, walau ta ciki walau ta waje. Wannan kenan. Sai matsala ta 72, usaratun na'ana, wato shine tacaccen ruwan na'ana, kamar ɗanyen na'ana kenan. Za a iya blending ɗin na'ana'a, a ɗan sa ɗan ruwa kaɗan kenan a tace. Ya ce iza su'ida minha dani'un ma'a dunil wardi, idan aka haɗa man na'ana'a, ruwan na'ana kaɗan da aka ɗiga masa dunul wardi kaɗan, to ya ce aka sheƙe shi salasu marratin, sau uku a wuni, a ɗan sa a tafin hannu, a kawo hanci a shaƙa. Nafa'a sahibal kanaziri zahirati fil unuqi naf'an baligan, yana taimakawa ya wato waɗanda suke da kumburi a ƙasa da kunne, wanda ake ce masa wannan adenoid ɗin, matuƙar matuƙar gaske. Kamar yanzu wanda yake da wannan kumburin kenan, in zai shaƙa safe, rana, yamma, abun zai baje cikin sauri. Wannan kenan. Sai kuma ma'ul hindaba iza duli'a bi sham'in muzabin wa dunin halalal aurama salibata. Wato ma'ul hindaba, dandelion ɗin, za a tace ruwanta, wato sai a shafa tare da wannan sham'u. Sham'u shine wannan, misali in an tace zuma, wannan dusar ita ce sham'u. To wannan dusar idan aka haɗa ta kenan da ruwan hindaba'u, in aka shafa wa wato kumburi mai tauri, zai baje shi. In ana lulluɓe kumburi mai tauri da shi, zai baje shi. Kamar misali a tace zuma, wannan dusar sai a tsoma ta cikin tacaccen ruwan hindaba'u. Ruwan hindaba'un kuma a samu ɗanya wacce aka yi blending ɗin ganyenta, aka tace, aka haɗa. To in ana lulluɓe wannan kamar kumburi mai tauri, yakan iya baje shi, kowane iri ne. Yau wannan alhabbatu sauda, habbatu sauda ya ce taktul, wannan muna nan kuma malam yana mana ma bayani ne akan tsutsar ciki. Me ake yi wajen magance ta? Malam ya ce alhabbatu sauda'u taktulu didana wa tukrijuha aklan wa damadan alal batni min kharijin Wa yusta'malu minhu ila dirhamaini wa naquhu bil khal. Yace habbatu sauda tana kashe tsutsar ciki. Ana amfani da ita wajen ci, wajen shanta ko kuma shafawa. Idan misali ana so a kashe tsutsar ciki da habbatu sauda, to za a bi kamar teaspoon guda, yawwa, sai a sha kafin karyawa ko kuma lokacin baccin dare. Yakan taimaka wajen kashe ainihin tsutsar ciki. Ko kuma ita habbatu sauda ɗin, garinta a saka ta cikin kaltuffa, yawwa, sai a shafa ƙarƙashin mara. Ana shafawa sau uku a wuni. Duk wannan yakan taimaka wajen kashe ainihin tsutsar ciki. Tsutsar ciki nan kowace irin nau'i ce. Yawwa, sai matsala ta 77 shine alkustu, kustul hindi kenan. Ita muka suka ce yukhriju habbal qara'i, wato takan fitar da ainihin tapeworm, tsutsar ciki kenan, mai doguwa ɗin nan, mai kama wanda ake ce mata macijin ciki. Kustul hindi, duk wanda yake da macijin ciki, to ya dumaci shan kustul hindi, wato kamar misali half teaspoon da sassafe da kuma ainihin lokacin bacci. Tsutsar ciki wacce ake ce mata macijin ciki, wato mutum zai iya kashe ta, fitar da ita da ainihin kustul hindi. Wannan kenan. Sai karawiya. Karawiya yukhriju habbar qara'i min al-badani. Karawiya, kamar da faɗa, ita ma tana nan kamar kwamun ne, wata tsaba ce ruwan ƙasa mai kama da shinkafa. In ka tauna ta, tana nan kamar minti. Ita ma amfani da ita yau da gobe yana maganin tsutsar ciki. Haka buzuru kibrit, haka hulba kai, ita ma tukhriju duda wa habbar qarai iza lu'iqa bi asli. Hulba, garinta da zuma, idan ana sha kan fidda ainihin tsutsan ciki da sauransu. Wannan kenan, ita ce matsala ta 78. Sai matsala ta 79, anna'ana yaktulu duda aklan. Na'ana tana kashe ainihin tsutsar ciki idan ana cinta, ganyenta ɗanye, ka ci kafin abinci, kuma bayan ka ci ɗin ka bari tsawon lokaci tukuna kafin cin abinci. Ganyen za ka tauna ka haɗiye kafin karyawa, kafin abincin rana, kafin abincin dare. In kai hakan kuma za ka ɗan ɗauki lokaci kafin ka ci wani abinci, kafin ka ci abinci. To in kana haka zai magance tsutsotsin cikin da ake fama da su. Sai albabul kamisu fil hummiyat. Wannan babin zai mana bayani ne akan zazzaɓi, zai zazzaɓi da ake fama da su. Idan muka ce zazzaɓi, kamar nan mun fi sanin cewa akwai zazzaɓi malaria, typhoid, zazzaɓin sanyi. To anan alhummiyatu duk waɗannan sun shiga, har waɗansu zazzaɓi daban su samu da ta waɗansu hanyoyi daban-daban. Wannan kenan. Yace al-anisun yanfa'u min al-hummiyatil balgamiyya was saudawiyati. Wato yansun yana daga cikin magungunan da suke maganin zazzaɓi, zazzaɓi daban-daban. Yansun, kamar yadda muka faɗa, wata tsaba ce tana na ruwan ƙasa, tana nan kamar tsabar gero, amma ta gaza gero a girma kaɗan. Ita ma tana ƙamshi ne da ita tsabar. To za a dinga, in babba ne, teaspoon guda, tafasa a tace, a sa zuma a sha sau uku a wuni, yana maganin nau'o'i na zazzaɓi daban-daban. Wannan kenan, ita ce matsala ta 80. Sai kuma a shammar. Shammar mun sha bayaninta da aka zo a can baya can a wani program ɗin mun taɓa bayaninta. To amma gashi malam ya maimaita ta saboda muhimmancinta. Yace iza tumudiya alaihi kulla yawmin bi nisfi dirhamin wa rub'i dirhamin sukar wa mislihi irqasus. Yace ita shammar idan aka doge a kanta, wato aka yi ta yin ta yau da gobe, aka samu kaman wato kamar rabin teaspoon, sannan kuma wannan sukar nabat kuma 1/4 na teaspoon, sai irƙasus ɗan Madina kenan, shi ma 1/4 na teaspoon. Wato ita shammar a samu rabin teaspoon, sai a samu sukar nabat 1/4 na teaspoon, Sai a samu irkasus 1/4 shi ma na teaspoon. Waɗannan a haɗe su, su ne sha dose na mutum ɗaya kenan in babba ne. Idan yaro ne, a raba shi gida biyu ko gida uku ma, gwargwadon girmansa. Wannan idan mutum yana shansa kullum, me zai faru? Shine malai ke cewa jalla jami'a majari dami wal badani, zai tsaftace dukkan magudanai na jini da na jiki. Wa ashaba riyahu, zai tafiyar da dukkan iska da ta shaƙi a cikin tumbi. Wa hassana launahu, zai kyautata launin jiki. Wa hammarar basharata, zai sa in mutum fari ne fari tas. Wa abra'a minal amrabi, ya warkar da cututtuka. Wal hummiyatil muzmina, da kuma zazzaɓi masu tsanani masu bibiya yau da gobe irin na typhoid, malaria da dai sauransu. Saboda haka wannan kada a yi ƙasa a gwiwa a wannan fa'ida ɗin, kada a yi ƙasa a gwiwa. Wannan kenan. Sannan mas'ala ta 81, at-tamrul hindi. Tamrul hindi, in an ce tamrul hindi, ita ce tsamiya. Ya ce yaqda'ul adasha khususan fil hummiyatil gaibiya, tana maganin zazzaɓi, musamman ma zazzaɓin da yake akwai kishi a ciki. Da yanzu misali kamar wannan tsamiyar da aka yi magana akan nata nan, kaga wancan haɗin shammar da sukar nabat da irkasu da muka faɗa ɗin nan, da sai a saka shi a kunun tsamiya, wacce kunun da ya ji tsamiya sosai, kaga shi kenan an samu maganin malaria, typhoid, zazzaɓin sanyi da dai sauransu a cikin gida. Wannan kenan. Sai kuma matsala ta 82 shine alhindaba. Alhindaba ita ce dandelion da muka yi maganata a wani shiri. Buzurul hindaba, wato tsabar kenan, tsabar hindaba'u, yanfa'u minal humma as-safrawiya, tana maganin zazzaɓi mai tsanani. Wa yukazu minhu min dirhamaini ila kamsatin, ana amfani da ita kamar wato daga half teaspoon, wato har zuwa a teaspoon guda har zuwa guda 5. Wa asluha yushibu bil hummiyati radiya, jijiyar yar kan ɓarawo na magance zazzaɓi masu tsanani. Wa yusaffi dama, ya tace jini. Wa huwa a'zamu naf'i fil badani, yana daga cikin mafiya girman magunguna na jiki. Wa yushrabu min sahihihi min dirhamin ila arba'atin. Idan tacecce ne, idan garin ne, ana shan wato daga dirhami, wato rabin teaspoon, zuwa abin da ya wuce haka ɗan kaɗan kenan. Wato ma'ana ita yar Fulani ko kuma dandelion tana shiga matsaloli da yawa. Jijiyoyinta ma kenan, banda tsabar, na shiga zazzaɓi masu yawan gaske. Ana shan half teaspoon ne kawai sai a tafiyar da ainihin ciwo ɗin. Wannan kenan. Albabu salifi talili riyahi wal mangasi wa ikraji wal qulanj. Wannan babin kuma yana magana ne akan matsaloli da suka shafi ciwon ciki da rugugi na ciki da kuma matsaloli daban-daban da suka shafi irin su ulcer, su matsalolin ciki dai kawai a taƙaice. Malam ya ce daga cikin magunguna da suke tasiri akan wannan su ne yansun. Yansun na daga cikin manya-manyan magunguna da suke tasiri akan wannan matsala ɗin. Wato ana shan yansun ta ko ta wace fiska, ko a tafasa a tace a sha, ko kuma garinsa a saka a cikin abun sha a sha teaspoon guda sau biyu sau uku a wuni. Sau biyu sau uku a wuni. Kamar yadda muka faɗa, tsaba ce ruwan ƙasa mai ƙamshi, ana samun ta a saidaliyat. A jarraba wannan muga za a ga fa'idojin da muke faɗa duka. Wannan daga cikin wannan littafi mai albarka, Addurratul Muntakhaba fil Adwiyatul Mujarraba na Dawudu Ibn Umar Antaki. Muna fata abin da muka faɗa daidai Allah ba mu ladansa, inda mun kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Sai mun damu za mu ɗumar inda muka tsaya. Assalamu alaikum.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.